Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Busa a mutu kashi na 13. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ina tabbatar maka da cewa zakin da ya kashe ya ninka zaki Zindar girma da ƙarfi sau uku. Hakika mahaifinka ya cika jarumin jaruman. Kuma kai ma da dukkan alamu ka gado jarumtakarsa. Lallai ina son sadakin da zaka kawo wa matar da zaka aura, ya fi wanda mahaifinka ya kawo mini wuya. Wadda wannan batu sai Maraisa ya murmushi, ya ce, "Ina fatan na iya abin da kike son na yi kada na yunwa. Amma dai ki sani cewa kama da wani ba ta wani. Lallai akwai ɗumbin bambancin jarumtaka da riƙewar zuciya tsakanina da mahaifina kamar yadda ya kasance tsakaninsa da nasa mahaifin." Kafin Maurice ya ƙara faɗin komai sai Yasmin ta kama kafaɗunsa ya tashe shi sai ta ce, "Je ka ɗauki ƙahon busa a mutu ka cika aikinka." Cikin sanyin jiki da karayar zuciya kamar zai fashe da kuka ya je ya ɗauki ƙahon ya zuba a bayansa. Sannan ya fice daga cikin gidan. Ya babu tsakiyar dajin Kirzufa. Lokacin da ya iso tsakiyar dajin sai ya sa ƙahon a bakinsa, ya ɗaga shi sama da nufin ya bisa, amma sai ya kasa. Nan take idanunsa suka ciko da ƙwalla, hawaye ya kama kwarara. Ba komai ne ya janyo faruwa hakan ba face tsananin tausayi, domin Maurice ya tabbatar da cewa da zarar ya busa ƙahon sai ya zama sanadin raba babban ɗa da mahaifi, ɗan uwa da ɗan uwa.
Duk sa'ad da Maurice ya tuna cewa shi ma fa ya taso a matsayin maraya wanda bai taɓa ganin ubansa ba, sai ya ga cewa to wai shin saboda me zai mayar da wani maraya? Lokacin da Maurice ke kan zubar da hawaye, sai kuma ya tuno da irin cin amana da ɗan uwan mahaifinsa Maurice ya yi, ya haɗa kai da Sarki Umsa ya kashe ɗan uwansa Maurice. Nan take zuciyar Maurice ta kama tafarfasa kamar za ta ƙona. Ya ji babu abin da yake so sama da ɗauki fansa kuma ya karɓi karagar mulki a hannunsa. Nan take Maurice ya busa ƙahon busa a sautin ƙahon ya cika nahiyar gaba ɗaya, ya haifar da gagarumin tashin hankali. Mutane suka kama guje-guje da iface-iface. Wannan shine abin da ya faru a dajin Kirzufa bayan jarumi Maurice ya fafata yaƙi a karon farko a rayuwarsa. Kuma shine karon farko da ya fara ganin ɗan uwansa bil'adama in banda mahaifiyarsa da ya zauna tare da ita a cikin dajin Kirzufa a tsawon shekara da shekaru. A can gidan Lairuk kuwa, Gimbiya Sireza ta taso da matuƙar kyawu gami da tsananin jarumtaka irin ta mahaifinta. Har ma ake kyautata zaton ta fi mahaifin nata sadaukantaka saboda waɗansu abubuwan al'ajabi da ta yi guda biyu. Abu na farko da ta yi shine, akwai wani tsafaffen kogon tsafi wanda ya gagara shiga tun a zamanin Sarki Salman, saboda akwai wata tsohuwar macijiya a cikin mai tsananin girma da tsawo, wacce a lokaci guda tana iya haɗiye mutum 10. Babu komai a cikin kogon tsafin face waɗansu kayayyaki na dukiya masu yawan gaske waɗanda aka yi su da zallan zinare da lu'ulu'u. Asalin wannan dukiya ta wani takadarin baƙon boka ne da ya sauka a birnin Lairuk, wanda ya so ya yi wa Sarki Salmar juyin mulki. Da gare da su ɗan guji Sarki Kalmar da Boka Rufiyan suka taru suka haɗa ƙarfi da ƙarfe, sannan suka kashe bokan bayan sun kwana 7 suna fafata ƙazamin yaƙi da shi. Bayan an kashe bokan ne kogon ya zauna ya gagara shiga saboda ya bar wannan macijiya a ciki. Sau bakwai Sarki Salmar yana tura dakaru cikin kogon domin su kashe wannan macijiya su ɗebo dukiyar da ke ciki, amma abu ya gagara. Har sai da Sarki Salman ya taka ƙafarsa ya fita cikin kogon ya yaƙi da macijiyar, amma ya kasa hallaka ta kuma ta yi masa rauni guda uku, da ƙyar ma ya samu ya tsira da rayuwarsa ya fito daga cikin kogon. Lokacin da Sarki Muraisu ma shi ma ya jarraba kashe macijiyar sau biyu ya kasa. Shi kuwa Sarki Uraisu bai ma taɓa jarraba shiga kogon ba, domin zuciyarsa ta karaya, ya tabbatar da cewa ba zai iya wannan macijiya ba. A gaba ɗaya birnin Lairuk babu wajen da mutane suke tsoro sama da wannan kogo, inda wannan macijiya take. Kai sai da ta kai ma cewa mutane sun daina bin hanyar da kogon yake gaba ɗaya. Tun Gimbiya Sulaiza tana yarinya ƙarama take jin labarin kogon macijiya, kuma ta ayyana a ranta cewa duk sa'ad da ta girma sai ta magance wa mutane wannan bala'i da ya addabe su a birnin Lairuk. Ko kaɗan zuciyarta ba ta taɓa karaya ba ko kuma ta ji wani tsoro bisa al'amarin. Sannan Sarki Uraisu ne ke koya Gimbiya Sulaiza yadda ake yaƙi, amma bayan sun rabu sai kuma ta ci gaba da baiwa kanta horo, tana koyar waɗansu abubuwan sabbi waɗanda ma ba ta taɓa ganin mahaifinta ya yi ba. Baya ga haka, Sulaiza takan ɓatar da kamanninta ta fita bayan gari ta yi ta gudu tana motsa jikinta, sai ta zagaye birnin gaba ɗaya kamar sau huɗu a rana. Bugu da ƙari tana koyon faɗan hannu da kokawa, har ya zamana cewa ta ƙware ainun, har ma sai ta sa a tara mata ƙattu kimanin mutum 40 ita kaɗai ta yi ta faɗa da su. Sai daga duk ta bazar da su a ƙasa, daga wanda ta fasa baki sai wanda ta fasa hanci. Babbar baiwar da Allah ya yi wa Gimbiya Sulaiza shi ne, tana da tsananin zafin nama da matuƙar juriyar wahala fiye da kima. Sannan tana da matuƙar naci gami da sa'a bisa duk abin da ta sa a gabanta. Duk wannan matsayi da Gimbiya Sulaiza ta samu, ta same shi ne a lokacin da ta cika shekara 13. A ranar da Gimbiya Sulaiza ta yi niyyar zuwa kogon macijiya, bata sanar da kowa cewa za ta je ba, hatta kuwa mahaifiyarta Sabirat. Kuma sai da yamma maliki sannan ta yi da kama, ta rataye takobinta a bayanta ta hau doki ta silale zuwa bayan gari. Kai tsaye ta durfafa cikin kogon macijiyar. Kai tsaye ta durfafa inda kogon macijiyar yake ba tare da fargabar komai ba. Da zuwan ta bakin kogon sai ta ja tunga ta sako da kan dokinta. Ta ɗaure shi a jikin wata fiya sannan ta ƙarewa kogon kallo, ta ga gaba ɗayan ƙofar shiga kogon a rufe take.
Da yana kai da gani ka san cewa fiye da shekaru 40 ma baya ba a shiga ba. Fiye da shekaru 40 baya ma ba a shiga kogon. Fiye da shekaru 40 baya ba a shiga kogon ba. Nan take Gimbiya Suleiza ta zare takobinta, sannan ta saro ice ta yaye yanar da ke jikin ƙofar shiga kogon. Kuma ta kunna wutar icen ta shiga cikin kogon, tana tafiya a hankali tana haska hanya. Tana waige-waige da libe-libe gami da kasa kunnuwa domin ta ji daga inda za ta fara jiyo motsin wannan macijiya. Bisa mamaki sai Gimbiya Suleiza ta ji shiru, ba ta ji motsin komai ba har ta isa tsakiyar kogon, inda ta iske wannan dukiya mai tarin yawa ta lu'u-lu'u da zinare. Kwatsam sai ta ɗaga kanta sama, ai ko sai ta yi arba da wannan murtuƙeƙiyar macijiya ta kanannaɗe dutsen da ya rufe saman kogon, ta yi gammo kuma ta fasa kai. A sai dama ta sa'ad da Suleiza ta shigo cikin kogon tana samanta tana kallon ta. Ko da Suleiza ta yi arba da wannan macijiya sai ta firgita ainun, ta ji tsoro ya dabaibaye ta a karon farko a rayuwarta. Domin ko a wajen masu zana taswira ba ta taɓa ganin wani zana macijiya mai girma da tsawon wannan ba. Nan ba aka fara kallon kallo tsakanin macijiyar da Suleiza. Macijiyar ta fara sako da kanta ƙasa a hankali, ita ma Suleiza sai ta zara takobinta a hankali. Ya zama na cewa kowannen su zuciyarsa cike take da mugun nufi. A daidai lokacin da macijiyar ta kawo wa Suleiza mugun sara ne ita ma ta gama zaro takobinta cikin zafin nama, ta daka tsalle ta kauce wa sarar macijiyar, kuma ta danƙara mata takobi a ka. Nan take ta da zamo ta yi kansu sakamakon haɗuwar takobin da kan macijiyar. Bakin macijiyar sari wani dutse da ke dab da inda Suleiza ta yi tsalle ta bari. Nan take dutsen ya ragargaje tamkar da ƙatar guduma aka baite shi. Kawai sai Suleiza ta ga kaifin takobinta ya dakufe. Al'amarin da ya matuƙar dugunzuma hankalinta kenan, domin ta fahimci cewa sarar da suka ba za su tasiri ba a jikin wannan macijiya. Nan take zuciyarta ta karaya, kuma ta yi nadamar wannan ganganci da ta yi ta kawo kanta cikin wannan kogon macijiya. Abu na farko dai ta san cewa ba za ta iya guje macijiyar ba, domin kafin ta juya ta taki ɗaya tuni macijiyar ta mako ta da kanta ko jelarta. Lamfa Suleiza ta fara tunanin hanyar da za ta bar ta ceci rayuwarta, amma sai ta rasa irin dabarar da ya kamata ta yi. Tana cikin wannan tunani ne macijiyar ta kawo mata fyaɗa da jelarta. Suleiza ta sake daka tsalle ta bar inda take. Jelar macijiyar ta gira akan wani ƙaton dutse, nan take shi ma wannan dutse ya rugurguje. Lamfa aka kashe da masifaffen artabu tsakanin macijiyar da Suleiza. Ya zama cewa macijiyar tana kai mata hare-hare da kanta da jelarta. Ita kuma ta dinga kauce-kauce da tsalle-tsalle. Nan da nan ta firgita kogon gaba ɗaya ya fara rushewa. In ba dan Gimbiya Suleiza tana da matuƙar zafin nama da jarumtaka ba, gami da juriya, da cikin ƙanƙanin lokacin macijiyar za ta hallaka ta. Sai da aka shafe sa'a 3 cir ana wannan ɗaukewa da har ya zama cewa kogon dutsen gaba ɗaya ya rugurguje ya buge a ƙasa, tamkar bai taɓa zuba ba a wajen. Saboda dukan da macijiyar ta rinƙa yi wa duwatsu da jelarta da kanta, kuma ko sau ɗaya bata samu nasarar taɓa jikin Gimbiya Suleiza ba. Ita kanta macijiyar ta yi tsananin mamakin ganin irin jarumtakar Gimbiya Suleiza, gami da juriya da zafin namanta, domin ba ta taɓa haɗuwa da wani jarumi da ya wahalar da ita ba haka. Lokacin da Gimbiya Suleiza ta ga kogon dutsen gaba ɗaya ya ruguje, ta samu hanyar da za ta iya gudu. Sai ta yi tunanin guduwa, amma kuma sai wani tunani ya faɗo mata a rai cewar wannan macijiya za ta iya afkawa cikin gari. Idan kuwa ta shiga cikin gari babu wanda ya isa ya tare ta. Na haka ba san iya adadin miliyoyin rayukan da za a yi asara ba. Nan take Gimbiya Suleiza ta ji zuciyar ta ƙeƙashe ga dukkan tsoro, ta gwammace ta mutu a ƙoƙarin kawar da wannan macijiya maimakon ta barta ta afka cikin gari. Nan take Gimbiya Suleiza ta daina guje-guje, ta fara kai macijiyar sara da suka, amma kuma sai ta cigaba da tsalle-tsalle har ma tana hawa da sauka kan gangar jikin macijiyar, tana saran kowane ɓangare na jikin macijiyar domin ta gano inda lagon macijiyar yake. Ko da macijiyar ta ga Suleiza ta sauya wannan salon faɗa, sai ita ma ta fusata ta fara amfani da dukkan ƙarfinta domin ganin ta hallaka ta. Al'amarin da ya janyo faɗin nasu ya ƙara tsamari ainin kenan. A can cikin birnin Lairuk kuwa, tun sa'ad da aka fara gumurzu a can kogon macijiya, mutanen gari suka san cewa lallai yau babu lafiya. Domin tun daga can ɗin ana iya jiyo ƙarar macijiyar da kuma ƙarar rushewar dogon da kuma ƙarar rushewar kogon. Al'amarin da ya ɗugunzuma hankalin kowa kenan. Mutane suka firgice, aka kama guje-guje da iface-iface. Domin jama'a sun zata cewa tuni macijiyar ta fito daga cikin kogon ta ɓarko cikin gari. A wannan lokaci Sarki Huraisu na zaune a fada ana tafiyar da harkokin mulki. Wanda ya jiyo rurin macijiyar da ƙarar fashewar kogon da take. Sai ya miƙe zumbur ya ba da umarnin a shirya dakarun yaƙi masu yawa.
Nan take shi ma ya miƙa zuwa cikin gidan sarauta ya yi turakarsa, ya yi ɗamarar yaƙi, ya fara ɗebo makamansa. Yana cikin wannan shiri ne Sadida ta shigo cikin turakarsa cikin ɗimauta tana zubar da hawaye. Ta dube shi ta ce, "Ya kai wazirina, ka yi sani cewa yau fa tun safe ba a ga Gimbiya Suleiza ba. Anya ta ita ce ta je kogon Sidi ta tsokano wannan macijiya ba?" Ko da jin wannan batu sai hankalin Sarki Huraisu ya ƙara ɗugunzuma ya fiye da koyaushe. Ya ce, "Tabbas biri ya yi kama da mutum. Jira cewa fiye da shekaru 40 baya da suka shuɗe, ba a sake jin ɗuriyar wannan macijiya ba a wannan birni. Kakana da ɗan uwana Mamure sun fafata da ita, ba su samu nasarar komai ba. Lallai kuwa ni ma yau sai na fuskanci wannan tsinanniyar macijiya. Idan har ta kashe mini 'ya ba zan saurara mata ba, sai dai ni ma ta kashe ni." Ko da gama faɗin hakan sai sarki ya gama fesa Cikin gaggawa ya fito ƙofar filin fada ya hau dokinsa ya jagoranci dakarun yaƙi. Cikin gaggawa ya fita ƙofar filin fada ya hau dokinsa ya jagoranci dakarun yaƙi mutum 200,000 suka fice daga cikin birnin suka durfafi inda kogon macijin. Tafiyar rabin sa'a suka iso kogon. Da isowar suka ga abin al'ajabi irin wanda ba su taɓa gani ba. Domin sun iske Gimbiya Sulaiza tana yin mugun artabu da macijiya. A wannan lokaci Sulaiza ta samu raunuka har guda uku a jikinta. Ga shi jini na zuba a jikinta, amma bata sare ba, tana daɗa ci gaba da yaƙar macijiyar. Ko da Sarki Wuraisu ya ga halin da ‘yarsa ke ciki, sai ya fusata ainun, ya zare takobinsa ya duro daga kan dokinsa. Ya falfala da gudu zuwa kan macijiyar da nufin waiwayar Sulaiza ɗin. Su kuwa sauran dakarun yaƙi, lokacin da suka yi arba da wannan macijiya, suka ga tsananin girmanta da tsawonta, kuma suka ga yadda take rugurguje duk dutsen da ta maka da jelarta ko da kanta. Sai suka firgice ainun suka ɗimauce. Wasu ma ba su san sa'ad da suka fara sakin fitsari ba a wando. Masu ƙarfin hali ne suka iya fara ja da baya, waɗanda kuwa suka razana ainun sai dai ka ga sun sume daga tsaye. Lokacin da Sarki Wuraisu ya kai wa Sulaiza ɗauki suka ci gaba da yaƙar macijiyar su biyu, sai artabun ya ƙara ƙamari fiye da farko, domin macijiyar ta ƙara fusata. Cikin shammaci ko macijiyar ta make Sarki Wuraisu da jelarta. Nan take ya tsalle sama kamar an cilla shi daga cikin baka, ya maku a jikin wata bishiya ya faɗo ƙasa cikin mugun hali mai kama da suma. Har jini na ɓulɓulowa daga cikin hancinsa da bakinsa. A jikinsa kuwa inda macijiyar ta doka da jelarta tamkar adda aka sa aka yi masa wawan sara guda biyu. Domin wajen ya dare jini na zuba. Ko da Sulaiza ta ga abin da ya faru da mahaifinta, sai ta fusata ainun ta kwarara uban ihu. Cikin zafin nama ta daka wawan tsalle ta dira a kan macijiyar, ta caka yatsun hannayenta biyu a cikin idanun macijiyar. Sai ga shi ta ƙwaƙule idanuwan macijiyar. Ai kuwa sai jini ya ɓalle tamkar an saki ruwan teku. Nan take macijiyar ta silale ƙasa matacciya. Ko da ganin wannan gagarumar jarumtaka da Sulaiza ta yi, sai dakaru suka ruɗe da shewa da ihu, suka kama yi mata jinjina. Ita kuwa Sulaiza ko kallon su ba ta yi ba, sai ta ruga zuwa inda mahaifinta yake ta rungume shi tana mai rusa kuka. Cikin gaggawa aka ɗauke Sarki Wuraisu aka koma cikin birnin Lairuf, aka kai shi cikin turakarsa aka shimfiɗe shi. Likitocinsa kuwa suka taru a kansa suka kama kai. Sulaiza ba ta motsa ko ina ba sai da ta ga Sarki Wuraisu ya farfaɗo, sannan hankalinta ya kwanta. Ko da Sarki Wuraisu ya buɗe idanunsa ya tsinci kansa a raye, sai ya cika da tsananin mamaki da farin ciki. Cikin matuƙar ƙarfin hali ya buɗe baki yana mai duban Sulaiza ya ce, "Ya ke ‘yata, me ya faru ga macijiya?" Ko da jin wannan tambaya sai Sulaiza ta yi murmushi ta ce, "Na kashe ta." Da jin haka sai Wuraisu ya ƙara cika da mamaki. Ya ce, "Ke kuwa ya aka kika iya kashe macijiyar da ta gagari ubana da ɗan uwana Muraisu?" Nan take Sulaiza ta zayyane masa duk abin da ya faru. Ko da jin haka sai Sarki Wuraisu ya sake cika da tsananin farin ciki ya ce, "Ya ke ‘yata, ki sani cewa tabbas kin ajiye abin tarihi wanda har abada ba za a iya mantawa da ke ba. Saboda haka lallai zan sa a je a saro kan wannan macijiya a rataye shi a cikin gunkin da ke cikin fada, domin ya zama abin tunawa da wannan gagarumar jaruntaka da kika yi." Kamar yadda Sarki Wuraisu ya faɗa haka al'amarin ya kasance. Wato sai da aka je aka saro kan wannan macijiya aka ƙwaƙule komai na jikinsa. Ya zama na sauran ƙwarangwal ɗin kawai. Sannan aka rataye shi a cikin wani gunki da ke cikin fada wanda aka sassaƙa shi cikin kamannin Gimbiya Sulaiza. Idan ma mutum bai taɓa shiga fadar ba, idan ya ga wannan gunki sai ya yi zaton Gimbiya Sulaiza ce a tsaye. A wajen sai dai idan ya ga ba ta motsi, sannan zai gane cewa gunkinta ne ba ita ba ce. Fatar wannan macijiya kuwa sai aka ɗauko ta, aka yi adon bango da ita a cikin fadar gaba ɗaya. Wannan shi ne dalilin da ya sa aka kasa mantawa da wannan gagarumar jaruntaka wacce Gimbiya Sulaiza ta yi, domin ta shiga cikin kundin tarihin ƙasar, kuma al'amarin nan na nan a rubuce har yau har gobe. Jarumtaka ta biyu wacce Gimbiya Sulaiza ta yi ita ce. Jarumtaka ta biyu wacce Gimbiya Sulaiza ta yi ita ce. A bayan birnin Lairuf kawai. A bayan birnin Lairuf akwai wani tsohon kogi wanda shi ma fiye da shekara 40 baya ba a iya shan ruwa a cikinsa. Kuma ba a iya shiga cikinsa domin duk abin da ya shiga cikin ruwan sunansa gawa. Ba komai ne ke hallaka mutane da dabbobi a cikin kogin face wata hatsabibiyar halitta mai siffa irin kifi. Daga kan halittar izuwa cibiyarta Siffar mutum ce, amma daga cibiyarta zuwa ƙasa siffar kada gare ta. Jelar halittar tana da tsananin kaifi tamkar zabira. Duk abin da ta sara da ita sai ta gara shi gida biyu. Kuma faratan hannayenta kaifi ne da su tamkar bakin takubba. Kuma suna da tsini tamkar na mashi. Wani abin ban haushi shi ne halittar tana da siffa ne irin ta ‘ya mace domin ƙirjinta cike yake, kuma fuskarta na da tsananin kyau, ga shi dogo baƙi siɗik. Ga gashi dogo baƙi siɗik, gwanin ban sha'awa, amma duk wannan kyawu nata banza ne irin na ɗan maciji ne domin ta kasance azzaluma. Ita dai wannan halitta ta kasance mai tsananin mugunta da rashin imani, kuma ba ta da wani abinci face jini, walau na mutum ko na dabba. Babbar illar wannan halitta shi ne kaifi da tsini baya tasiri a jikinta. Haka ma tsafi. Haka ma tsafi. Fatake da dakarun birnin Garib sun sha ƙoƙarin yaƙar halittar domin su kawar da ita, amma sun kasa domin komai yawansu sai ta karkashe su ta shanye jininsu. Sarki Salman da Sarki Maurice ma sun jarraba yaƙar wannan halitta, amma duk ba su samu nasara ba. Da ƙyar ma suka tsira da rayuwarsu bayan sun samu mugayen raunuka tamkar ba za su rayu ba. Bayan kwanaki 40 ne da kashe wannan hatsabibiyar macijiya, Sarki Buraisu ya sami lafiya ya warke sumul daga raunukan da ke jikinsa, wanda macijiyar ta yi masa a lokacin da ya je ceton rayuwar Sulaiza. A ranar ne Buraisu ya sami damar fitowa fada, ya zauna a kan karagar mulki. Zamansu ke da wuya sai ga Gimbiya Sileza ta shigo cikin fada a cikin shigar yaƙi, fuskarta cike da murmushi da annuri. Al'amarin da ya matuƙar baiwa Sarki Buraisu mamaki kenan, domin bai san dalilin da ya sa ta shiga yaƙi ba. Ko da shigowar Sileza cikin fadar, sai maroƙan Sarki Buraisu suka shiga yi mata kirari, suna cewa, "Ga basadaukiya 'yar sadaukai, makashin hatsabibiyar macijiya." Sileza ta ƙaraso dab da karagar Sarki Buraisu cikin rusuna da gaisuwa. Sannan ta ɗaga kai ta dubi sauran fadawan da ke zagaye da sarki ta yi gyaran murya ta ce, "Ran sarki ya daɗe, na zo ne domin na nemi wata alfarma guda ɗaya a wajenka." Ko da jin wannan batu sai fadar ta sake yin tsit. Kowa ya zuba ido kuma ya kasa kunne domin ya ji abin da Gimbiya Sileza za ta buƙata. Sarki Buraisu ya dubi Sileza cikin murmushi ya ce, "Faɗi duk irin buƙatar ki ya ke ‘yata, kowace iri ce, in dai ina da ikon biya miki ita lallai zan biya miki. Domin kin fito min da darajata, ba ma a nan ƙasar ba har gaba ɗayan wannan nahiya sakamakon kashe shaiɗaniyar macijiya da kika yi. Domin a baya wanzuwar macijiyar ya haddasa tsananin tsoro a zukatan jama'ar gari, har ma da baƙi masu shigowa. A halin yanzu harkokin kasuwanci sun ƙara bunƙasa fiye da da can." Sa'ad da Sarki Buraisu ya zauna a zancensa, sai Suleza ta yi murmushi ta ce, "Zancenka dutse ne ya Abbana, buƙatar da na zo maka da ita yanzu ita ce, ina son ka yi mani izini na je kogon Sejil, na yaƙi wannan guguwar, na yaƙi wannan muguwar halitta da ke cikinsa, na kawar da ita kamar yadda na kawar da hatsabibiyar macijiya. Domin ita ce kaɗai mugun abin da ya rage a wannan birnin namu, wanda yake kawo cikas a harkokin kasuwancin gami da barazana ga jama'a bisa rashin samun kwanciyar hankali." Ko da Sileza ta zauna a zancenta, sai hankalin kowa da ke fadar ya ɗugunzuma. Aka ruɗe da hayaniya, aka hau kace nace. Shi kuwa Sarki Buraisu saboda hankalinsa ya birkice, sai ya sunkuyar da kansa ƙasa ya yi tagumi kawai. Kuma ya yi shiru yana tunani har zuwa tsawon 'yan daƙiƙu. Daga can sai ya ɗago kai ya dubi Sileza, sannan ne fadar ta sake. Buraisu ya yi gyaran murya sannan ya dubi Sileza cikin nutsuwa ya ce, "Ya ke ‘yata, ina son ki janye wannan buƙata taki, domin ina tabbatar miki da cewa wannan karon." Buraisu ya yi gyaran murya sannan ya dubi Sileza cikin nutsuwa ya ce, "Ya ke ‘yata, ina son ki janye wannan magana. Ina son ki janye wannan buƙata taki domin ina tabbatar miki da cewa wannan karon ba za ki tsira da rayuwarki ba muddin kika ce za ki je kogon Sejil ki yaƙi wannan halitta domin hatsabibancinta ya ninka na wancan macijiya da kika shiga sau
Biyu.
Ya ke ‘yata, ina son ki janye wannan buƙata taki Domin ina tabbatar miki da cewa wannan karon ba za ki tsira da rayuwarki ba muddin kika ce za ki je kogon Sijjil ki yaƙi wannan halitta. Domin hatsabibancinta ya ninka na waccan macijiyar da kika kashe sau uku. Mahaifinmu ma da baƙin cikin wannan halitta ya mutu, domin ya tsane ta ainun fiye da yadda ya tsani waccan macijiyar. Dalili kuwa shi ne, ita wannan halitta. Mahaifinmu ma da baƙin cikin wannan halitta ya mutu, domin ya tsane ta ainun fiye da yadda ya tsani waccan macijiya. Dalili kuwa shi ne, ita wannan halitta ta kashe mutane da yawan gaske. Babu wanda ma. Dalili kuwa shi ne, ita wannan halitta ta kashe mutane da yawan gaske. Babu wanda ma ya san iya adadinsu, kuma har kwanan gobe ba ta daina ɓarna ba. Tunda.